Dhanraj, akwai mummunan labari. Za a rataye Rocky, Deadly da Ninja. Duk da tsoron mutanen Tiger da ake a duniyan nan, wani mara kunya ne ya yanke wannan hukunci. Waye alƙalin?
Justice Ram Chindarao.
Justice Ram Chindarao. Kotu tana daɗewa kafin ta yanke hukunci, amma shi kuma hukuncin Tiger nan take ki zuwa. Suriya. Na'am, akai gawar mutuwa ran bincike. To yallaɓai. Na'am. Rocky, Deadly, Ninja. Tabbas sunayenku sun haɗu. Hukuncin da ya dace da 'yan daba irin ku masu rayuwa irin ta dabbobi shine a rataye ku har lahira. Black Tiger ba zai iya taimakon ku ba saboda a duk sakan ɗaya kuna ƙara kusanci ne zuwa ajalinku. Kai! Kafin ka mutu lalle ka gaya mana wane ne Black Tiger kuma a ina yake da zama?
Gaskiya ka bani dariya sosai.
Gwara ma ka bar wannan wasan, inspector. Ka gane? Domin mu mun gwammaci mu sha harsashi akan mu tona asirinmu.
Ko an koya muku karatun adalci, imani da na addini, amma mu kuma karatun da aka koya mana shine yanke wuyan mutum.
Mai gidanmu ya koya mana cewa ko da za a sare mana kawunanmu, kada mu duka wa karnukan 'yan sanda irin ku. Yanzu ka san wane ne malaminmu, Black Tiger.
Kai, me haka?
Duka ba hurumin ku ba ne a nan.
To, Mr. Surya, me bayani? Sun ki faɗa mana komi. Wai sun gwammaci mutuwa. To yanzu me abin yi? Ai gobe ma ƙarfe 6 na safe za a rataye su. Haka ne. Amma dan na samu damar gudanar da bincike zan buƙaci a ɗaga lokacin. Amma Surya, kana ganin zai yi kuwa? Wannan ce kaɗai damar mu, yallaɓai. To shikenan. Na gode, yallaɓai.
Ka kawo babban labari da ba, yanzu zan gaya wa Black Tiger, yanzu zai samu labari. Cobra, ina so a fito da Rocky, Deadly da Ninja. A shirya yadda za a yi 'yan sanda su kai su asibiti, daga nan sai ku tare musu hanya. Ina fatan ka gane.
Na gane.
Yallaɓai, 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 suna roke-roke.
Suwa, me faru? Sauri sauri ku shiga da su.
Me faru?
Kai, sauri muke, za su iya mutuwa.
Mu tafi isa. Ka yi sauri ka kira motar asibiti.
To yallaɓai.
Ku bi sauran mana.
Inspector!
Kalli nan.
Ina ba ku bar mu mun tafi ba, to duk sai mun kace su.
Kai, 'yan sanda suna kewaye da ku, gwara ka sake su.
Kama shi. Me kuma yake faruwa a nan? Menene yake faruwa a nan gurin?
Yallaɓai.
Ya, me yasa ka rufe hanya?
Dan minista ne zai
Dan minista mai ga marauna tashin za ka kai sa asibiti? Maza ka buɗe hanya.
Ba zai yiwu ba yallaɓai.
Kamar ya kenan kake so ka ce ba zai yiwu ba?
Zan samu matsala aiki na yallaɓai.
To shikenan ba komai. Kai ka wuce wuce. Ba ku ji wani ce ku wuce ku wuce mana. Ku je ku je maza ku je. Kai kuma matsa can dan gidan dan minista. Taho taho ku motsa. Kai me yake faruwa ne a nan?
Yallaɓai.
Kaga dan kawai an tsaye da minista domin a ba wani ɗan adam haƙƙinsa na rayuwa ba laifi ba ne. Kai ko da ma shugaban ƙasa ne abin da zan yi kenan, balantana ma kai jabon minista ma. Kai ka sani a bisa doka motar asibiti ita ake fara bawa hanya ta wuce kafin kowa. Idan baka san haka ba to taya ma ka zama minista? Kai zo nan. Wani ne shi?
A gani ne.
Au agni ne? Yalla bai, wani hali suke ciki?
Sai haƙuri an makara.
Kai haƙuri. Zafin kai. Zafin kai. Kai haƙuri likita.
Yalla bai, minti ɗaya, minti ɗaya da Allah, tambaya muke so mu maka. Yalla bai, muna so ne mu ji kanin abin da ya faru. Yalla bai, kai haƙuri dan Allah, ba za mu ɗauki lokacin ka da yawa ba. Kai haƙuri da Allah ka saurare mu. Yalla bai, me muke abin da Menene yake?
To shikenan shikenan shikenan. Shikenan shikenan. Kuna so ku san nawa ne suka mutu ko? To ku rubuta a kanin labaran naku. Mutum 200 ne suka mutu. Ku je ku rubuta a cikin jaridar ta. Ku je mana. Ku je ku je.
Yalla bai, tambaya da ya ta.
Kar fa ka canza min kai. Yalla bai. Kada fa ku bata min rai. Musa Surya. Yalla bai. Ka san dalilin da yasa za a kai su asibiti? Ka yi binciken dalilin raunukan su? A'a yalla bai. Su suka buga kawunan su. Ina wancan mara mutuncin?
Yana sal na 8.
Likita, ya yanayinsa?
Yana daidai.
Waje.
Me?
Waje na ce, waje, waje! Ku ne wanda kuka kashe babban alƙali ko? Ina ƴan wanka aladu suke ko kai ne ma Black Tiger ɗin?
Aikin banza!
Tsinanne. Kai ne Black Tiger ko?
Black Tiger! To ai motsin inuwar Black Tiger ma, ku 'yan sanda ba ku isa ku riska ba. Kai! Abin da kake mun ya ishe ka haka fa.
To dan banza kai wane ne?
Ni ne Black Cobra!
Likita.
Na'am.
Yanzu ba daidai yake ba. Ka dawo da shi daidai.
Kwamishina yana kiranka.
Me haka awa 3 fa kenan har yanzu.
Ministoci ma bai
Jin kan a gani fa yayi yawa.
Mutum a ce baya ganin kowa da gashi?
Yallaɓai. Agni. Yallaɓai.
Ga waya.
To. Na'am. Eh, haka. Haka. To shikenan. Amin afuwa yallaɓai.
Yallaɓai, ka gani kai ma bai barka ba.
Ka ga yadda yake ji da kan nasa ko?
Lalle za mu shiga da karansa a majalisa. Sun ƙi su yi sanar da ne yallaɓai. Sun ce za su tarwatsa mana bom.
Fice.
Yallaɓai.
In ce ko ciki ba kowa.
Eh yallaɓai, ba kowa.
To da kyau.
Wai shi wannan mai da kansa ne iya?
Ranar nan ina mota zan tafi mitin. Haka ya tsaya ya ci min zarafi yaran nan. A gaban jama'a kuma wai har nema yake yi min wata lacca. Wai zai koyar da ni shari'a ta gaskiya wannan to dan Allah ka gaya min da bai kama.
Kai haƙuri. A lokacin yana ƙoƙari ne ci rayuwar wani daga mutuwa. Amma ba wai nufinsa ya ci maka mutunci ba ne.
Ta wai ba shi damar dan zai ci ran wani ya ciwo wani zarafi iye? Kuma a bayyana jama'a ka kalli mutum ka ci masa zarafi?
Saurara ma tukun. Kuma ya aka yi garin kama 'yan daba aka kashe mutanen gari.
Jiran yallaɓai. A duk lokacin da za mu fita aiki a matsayin mu na 'yan sanda sai mun duba dokokin kare al'umma. Kuma 'yan ta'adda su ne suka harbi mutane. An ɗebo su za a kai su asibiti. Sai gashi minista ya sa an tare hanya. Kuma ministan ma ko taransu baya yi. Wato kai garkuwar mutane ne ba garkuwar mu ba ko? Duk abin da na ga ya fi min cancanta shine nake yi. Ni ba na tsoron kowa akan gaskiyata. To lallai yanzu zaka koyi yadda ake mu'amala da mutane. Ai kai ne kake da buƙatar ka koyi abubuwa, saboda haka kada ka gaya min doka. Na san doka da oda sosai.
Agni, ka nutsu.
Me yasa zan nutsu yallaɓai, me yasa? Waɗannan mutanen sai dai su ta faɗin san ransu, ni kuma in yi shiru. Sai dai kawai su yi ta tambaya ta me yasa aka kashe wannan, me yasa aka kashe wancan? Amma ba wanda ya damu ya san irin mu nawa ne suka bayar da ransu. A'a, baya gaban su saboda ba su ɗauke mu mutane ba. Nan idan aka kashe ɗan sanda garin kare lafiyar wani shugaba, sai dai su zo kawai dan su kunna wuta da za a ƙona gawarsa. Idan wata hayaniya ta faru a cikin mutane, ko da wasa talakawa ba sa kiran 'yan majalisa da ministoci a waya, mu suke kira. Shin kun san me yasa? Saboda mu ne masu aiki wa al'umma.
Ga duka alamu ka manta hukumar ku a ƙarƙashin mu take, wannan abin naka yayi yawa.
A'a, 'yan sanda ba bayin kowa bane. Wannan uniform nan kare al'umma na sa su. Wannan belt ɗin kuma muna sawa ne domin fita daban cikin al'umma. Saboda haka wannan kaya don kawai a tsaye da adalci aka yi su, ba don wani dalili ba. Kana buƙatar ɗan sanda don kare iyalinka. Lokacin zaɓe kana buƙatar 'yan sanda, bayan zaɓe kana buƙatar su don tsaro. Ko ka fara zaɓe ko ka yi nasara kana buƙatar 'yan sanda.
Me kace?
Zauna a kan siyasa da neman mukami. Ana kawo rudani tsakanin 'yan addinin Hindu da Musulmi. Ana kuma kashe marasa lafiya da yawa. Amma ko kaɗan abin bai dame ku ba. Don kare kanku kawai kuke buƙatar 'yan sanda.
Agni.
Idan lokacin zaɓe zo haka za ku dinga yawo lungu-lungu kuna roƙon ƙuri'a. Amma bayan an baku kun mallaki kujerar sai ku manta, sai ku koma sa kaya masu nuna tsaraicin gaskiya. Kuma a matsayinka na shugaba ka manta ka tsaya ga fitilar bada hannu. A'a, baka damu ba ko mutumin zai rasa ransa sai dai ya tsaya sai bayan ka wuce tukunna. Domin jama'a ba su da wata kima a idanunka.
Irin wannan magana kuskure ne. Idan ka ƙara wata kalma zan dakatar da kai.
Dakatarwa? Dakatarwa fa kace. Jakunan 'yan siyasa irinka. Matsalar ku kenan. Ku yi ta ihu don ɓoye munanan ayyukanku.
Kai ka iya bakinka fa.
Me kace? Kai ne zaka koya min iya bakina? Shin ka manta matsayinka ne? To na san labarinka. Tun lokacin kana facin time babur, duk na sani ai. Da yadda ka zuƙi jinin talakawa, ka tattaka wanda basu ji ba basu gani ba, har ka samu ka kawo wannan matsayin da kake kai.
Kai!
Kai! Iyaye ba irin burin da ba sa ci akan ɗansu tun lokacin da suke renansa. Su ciyar da shi, su shayar da shi, su bashi ilimi har lokacin da zai girma. Yayi karatunsa ya gama har ya samu ya shiga cikin al'umma. Ku ba ku da wata girmama wacce za ku yi masa. In ma za ku yi sai dai an ba ku cin hanci. Ka ji wai 'yan cin hanci su ne wai za su dakatar da ni.
Kai, kada fa ka manta da matsayinka.
Na manta da matsayina kuma. Duk wani zaman taro da za ku yi, ko zaman makoki a gurin jana'iza dole sai da mu. Hatta idan za ku koma gidajenku mu ne muke kare ku. Yayin da mu kuma ba wani wanda yake kare mana rayuwarmu. Amma sai dai yawan dokokin da kuka dora mana a gwamnatance, saboda babban burinku shine kullum mu kasance cikin baku tsaro. Babu wata doka da kuka fata domin kare ran ɗan sanda. Babu. Sai dai tarin dokoki da za su kare muku matsayinku. Kamar ɗaya duniya ba abin da ya kai baku tsaro muhimmanci a rayuwar ɗan sanda.
Kai ka fara wuce kuna da iri fa.
Mazan jiya masu kishin ƙasa.
Su suka ba da ransu domin su nemo mana 'yanci. Burinsu ɗaya ne, ƙasar mu ta zama kwakwanan hannu guda. Amma ku kuma shugabanni ne na biyan buƙata. Daga wannan jam'iyya zuwa wancan jam'iyya, a hankali a hankali duk kun sai jam'iyyun saboda tsagwaron kwaɗayi. Kun shiga kun fita, kun mai da kowace cutar siyasa ta zama taku. A dalilin siyasa ba ku damu da kowa ba. Wai kuma masu kwaɗayin kujeru, jakunan mulki irin kuwa su ne za su zo su dakatar da ni.
Agni!
Kai ne shugaban majalisa. Sai ka cire wannan rigar tawa ka sa a jikinka. Yayin da mu za mu tsaya mu zira maka ido muna kallon ka. To ka sani, inda irin wannan bakin mulki zaka ci gaba da yi, to wata ran sai talakawa sun fusata su ɗauko slippers sun maka duka da shi. Su kamo ka su jawo ka su yo wajen majalisa da kai. Kai kuma kana ihu 'yan sanda 'yan sanda. Shine yanzu har da buɗe mummunan baki zaka dakatar da ni. Ga ka, ga ni ka dakatar din.
Yaushe ka girma da zaka rena mu haka?
Me kace? Me za ka yi karen siyasa dan a jamu kai? Irin ku baku da damar ɗaga min ko da ɗan yatsa, ya kamata ka gane wannan. Dan ba zan haƙura ba ko da wasa.
Wannan shashancin ya isa.
Babban minista, shekara 5 kawai za ka yi kan wannan kujera. Hakan ma ba tabbas. Ni kuma zan iya ƙara shekaru 30 a cikin wannan aiki. Amma bana da niyyar na ci gaba da wannan aikin bautar. Samsam wannan bautar ba zan yi ta ba.
Lallai zan kore ka.
Waye kai da zaka kore ni? Eh? Kai wane ne zaka kore ni? Ni zan ajiye aiki da kaina.
Agni!
Yallaɓai.
Kwantar da hankalinka.
Kai min haƙuri yallaɓai.
Ka nutsu mana Agni, ka nutsu na ce.
Ku ji daɗi. Maza ku ji daɗi. Ku yi bikin murna.
Agni, kai, wani tunani ne ya sa ka ajiye aiki? Eh? To kai wani irin tunani ne kake yi wa kanka? Ka je gaban hukuma, kana zan ajiye aiki kana wani ihu. Eh? Wannan bel ɗin da ka kwance, kamar ba komai ba ne. Ka san bashin da na ci kafin na samu nawa? Na sha wahala. Kai ni fa taurarin ƙarin girma na kafaɗa, ban yi ƙoƙarin samun su ba. Amma naka, idan na kalle su suna burge ni kuma ina sara musu. Kuma har cikin zuciyata nake sara musu. Na ci maka buri na alkhairai da yawa, musamman yadda labaranka suke shiga jaridu. Agni ya kama tantiran 'yan daba, Agni ya kama 'yan ta'adda, Agni ya yi kasada da rayuwarsa domin ya ceci gwamna. Duk wani lokuta hukumar mu ta 'yan sanda cikin farin ciki take. Mutanen hukumar mu ta 'yan sanda suna ce min, Suriya, dan uwanka ba ƙaramin jarumi ba ne. Haka suke suna sara min saboda kai. Agni, Agni, har yanzu lokaci bai kure ba Agni. Takardar ka ta ajiye aiki har yanzu kwamishina bai karɓe ta ba. Dan Allah ka je ka bashi haƙuri. Dan Allah ka koma bakin aiki. Agni, dan Allah ka yarda.
A'a. A'a. Ni san bana da wata sauran alaƙa da wannan uniform ɗin.
Me kace? Baka da alaƙa. Kana nufin har mutuwarka? Har abada ba kai ba wani aiki.
Kwarai. Eh. Haka ne ƙudurina.
Haba Agni.
Dan Allah. Dan Allah, ka rabu da ni. Tafi ka bar ni. Ka rabu da ni.
Na fahimci yadda kake ji Suriya. To amma ya zan yi? Ɗabi'ar Agni saka mata ƙaramin yaro take, bai san yadda zai auna maganarsa daidai da matsayin mutane ba. Yana da kyau ya koyi yin magana a gaban manyan mutane ba tare da amfani da kausasan lafuza ba.
Yallaɓai, abin da ya kawo ni daban ne.
Me kenan?
Kes ɗin da ke hannun Agni nake so a bani.
Me kace?
Yallaɓai, ko dai ban cancanta ba ne.
A san ba haka ba, wato abin ne da ya zo wani iri.
Kamar ya?
Suriya, wato an makaro ne. Domin an riga an miƙa wannan kes ɗin ga wani jami'in tarayya. Mr. Ranjan, ina so in haɗa ka da Suriya. Wannan yaya ne ga Agni.
Barkanmu dai.
Sanu ne.
Amma zan so ka haɗa ni da Agni.
Wato baya cikin wani yanayi mai daɗi. Yallaɓai, ga fayil ɗin. Na gode yallaɓai.
To, Mr. Ranjan, wannan tsohon ajiyayyun bayani ne da masu aikata laifuka.
Waye shi?
Wani mara kishin ƙasa ne, sunansa Ranjit. Ya kasance yana shigowa da koken wiwi da sauran kayan maye. To amma ya rasa ransa ne a wani haɗari. Kuma yana da kusancin alaƙa da babban mai harƙallar kayan maye a duniya wata Shobraj.
Shi kuma waye?
Ka binciki wannan fayil.
To amma ya shi wannan ya mutu?
Wata rana yadda abin ya kasance.
Ranji, me kake nema haka? Ina Shobraj?
Ki manta da zancen Shobraj. Domin a yau, Ranjit shine sarki. Ina fayil ɗinsa?
Wani irin shirme kake yi? Ni ban san inda fayil ɗinsa yake ba.
Ke, jinan!
Wayo! Maria, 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 Maria. Cobra, an kashe Maria.
Yaya, wannan yayan iskan sun ji haushi dan sun kasa kawo ka. Shi ne suka kashe mun yaya ta mara laifi.
Kai, kun biya buƙatar ku? Takardar kamu ni kaɗai ta ce a kama. Kuma da aka baku umarnin kuna gani na ku harbe ni, ai ni aka ce a harba ba Mariya ba. Saboda haka ya kai ɗan haram, daga yau ba a ƙara samun doka. Sai miyagun laifuka, bayan sanda sai dai miyagu.
Shobraj, wallahi ba da gangan muka harbe ta ba.
Ah, duk da haka sai ka samu mummunan sakamako ɗan iska.
Allah, kuna ji?
To bayan mutuwansu su biyun nan, wani mai laifin sai ya sake bujurowa, sunansa Black Tiger.
A nan garin akwai wani wanda yake taimaka masa ne? Ma'ana yana da yara?
Kwarai.
Akwai wani wanda kuke zargi ne?
Kwarai. Akwai mutane guda biyu. Ɗaya sunan shi Satya, ɗayan kuma sunan shi Dharma.
Ya ban ga sunana a sakamako ba. Me yasa? Ko ka gaji ne da rayuwarka?
Darma, sunanka ne fa farko, ka duba jarida mana.
Jarida wani abu ne daban. Maza ka je. Ka rubuta a allon sanarwa. Je ka. Shati?
Me yasa haka kawai zaka lalata rayuwar ɗalibi mai ƙoƙari? Me yayi maka?
Ai dan ki ne haka.
Kar ka taɓa ni.
Domin na ga kina son wanda yake zuwa na ɗaya. Tunda kuwa wanda yake zuwa na ɗaya kike so, na sa an juya min takardar. Kai Fiso, zo ka ji. Ka faɗa jarabawa. To wai ma me kake so tunda ba sunanka a nan? Ka tafi kawai.
Ya haka ya haka yallaɓai, a ce jarabawa ta fito amma babu sunana? Haka na nufin na faɗi kenan? Kai ne fa kake faɗa min cewa ni ɗalibi ne mai ƙwazo, amma ya aka yi haka malin tsakani da Allah? Kai Darma, me yasa kake neman ɓata min shekaru na? Shin dan Allah na yi maka wani abu ne? Wannan rashin adalci ne.
Kai! Kai mai ƙoƙari ne. Wannan shine kadai dalilin da yasa Shati take son ka.
Gaya masa Shati, gaya masa ba soyayya tsakaninmu, gaya masa.
Gaskiya ina son ka Vikas, ba zan iya faɗan haka ba.
To ni menene laifina? Tsakani da Allah fa.
Duk abin da zaka yi da ita kai, ni ba ruwana, amma dan Allah yana roƙonka ka bari a bani takarda ta in tafi.
Takarda dai kake so ko?
Eh.
To gaya mata ta faɗa min tana so na.
Faɗa masa Shati ba ni kike so ba, shi kike so.
Gaskiya kai haƙuri Vikas, ni kai nake so.
Kai, mara mutunci, a gabana ɗin ne zaka daga hannu kamar ta. Baka da hankali ne, za ka sani.
Kai haƙuri ka rabu da shi, ka daina dukan shi.
Oh, kana da ke shi? To lalle fa ki ce min kina so na. Faɗi kina so na. Ina ji.
A'a, ni ba zan faɗa ba.
Hey. Iska na gaya miki kin yadda? To zan koya miki hankali.
Kai! Dan Shati ta ce tana sona shine zaka tsaya kana ta zaluntar mu haka? Ni dai tunda nake har yau ban taɓa kula wata yarinya ba. Tunda nake ban sanya soyayya take ba. Amma yanzu
Shati ɗin ka sumbata?
Eh, na sumbace ta ɗin, kuma daga yau ta zamo tawa. To wai ma me da duk wannan ihun? Tafi da Allah.
Eh, wannan ba gaskiya yake faɗa. Lalle fa ki ce min kina so na. Ke ina roƙon ki da Allah ko da so ɗaya ne ki gaya min, ki ce min kawai kina so na ko da so ɗaya ne, dan Allah na roƙe ki. Roƙon ki fa nake Shati, dan Allah. Shati ki faɗi, ki ce min kina so na Shati. Ki faɗa min mana.
Oi, Shati! Kai Darma!
Ba za ki faɗa ba ko? Shikenan, to bi shi ƙasa.
Shati! Shati! Kai Darma shine ka kashe Shati ko? Mara imani!
Ku yan iska! Kada kowa ya ce ya ga abin da ya faru a nan gurin. Idan wani kuma ya buɗe mummunan bakinsa, to na yi rantsuwa sai na yayyanka shi.
Shati!
Baba ga waya.
Satiya?
Da a zamaninmu ba ma taɓa mata ko akan menene, sai dai idan namiji ne ya ce zai ja da mu, to lallai ko da wasa ba ma ja da baya wurin ganin cewa mun ɗauko wuƙa mun yanke wuyansa. Wai yau sai gashi ɗan uwan Satya ne, ɗan uwan Satya ne yau ya watsa masa ƙasa a fuska. Ɗan iska, ka ɓata mana suna.
Kai! Kai! Ina matuƙar santa sosai ne, kuma sam ta ƙi ta amince min. Shi yasa kawai na kashe ta. Akan wani ƙaramin magana ce kake ɗora hannu a ka?
Kai, kada ka yi fushi, ba kisa ɗaya kai ba, zan yi maganin abin. Je ka.
Wani laifin yanzu kuma yayi?
Dan Allah ki shiru mana baba. Ki shiru mana dan Allah baba.
Yashin kasa abin da Darma ya aikata?
Kai, ku zauna a nan karnuka.
Alawa dai, me yasa kullum sai kun yi wani sabon laifi ne?
Dan Allah ki shiru mama.
Akan me zan yi shiru? Ni kunya ma nake ji. Mutanen gari suna cewa me yasa ma na haife ku? Kun zama jidali a gari.
Ki shiru mana mama.
Akan me zan yi shiru? Na sa muku sunan aikin addini da gaskiya amma kuna bin shaiɗan.
Roƙon ki nake, ki shiru mama.
Ni ba zan yi shiru ba.
Ki haƙuri mama.
Su kansu wayannan idanun nawa sun zama na zunubi saboda kallon ayyukan ku na zunubi.
Ki haƙuri dan Allah, ki bar wannan magana dan Allah mama. Ya isa haka mama. Haba.
Ni ba na son zama a cikin wayannan mutane masu zunubi.
Haba dan Allah mama.
In dai har ba ku daina ba wata ran mutuwar karnuka za ku.
Mama dan Allah tun azumi nake roƙon ki dan Allah ki shiru mama.
Ni dai na gaya muku.
Haba mama.
Da kai da kaninka mutuwar karnuka za ku yi.
Me kika ce? Kai ku fita.
Wayyo mama, sannu mama. Me yasa za ka yi haka da mama kamar wani namiji?
Mama, mama, me ya faru mama? Ha? Jini? Jini?
Ai, kana gani, daga ta. Likita, ya jikin nata?
Jininta ya zuba da yawa.
Me ka ce? Jininta ya zuba da yawa. To a bata mana. A bata na ce.
Ai ba ma da irin jininta.
Kai naka wani iri ne?
Iri ɗaya ne da nata.
To da kyau, a ɗiba a naka a bata mana.
To ai ni matsalar ina da ƙarancin jini ne.
Ƙarancin jini. Kai, yi maza ka miƙo.
Agni! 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 Kai Agni, me yake damunka?
Na shiga maye ne da yawa.
Kai Agni, shin me yasa kake ƙona jininka da wannan barasar? Na yi amfani da gumina na rene ka. Kaga, zo mu tafi. Kaga lokaci ma ya ƙure, hmm? Mu je, mu ci abinci.
Kai yaya, me yasa kake ja na ne? Ba zan ci ba.
Ba za ka ci ba ko? To ni kuma ba za ka ci abinci ba, ruwa ma ba zan sha ba.
Tun da ba za ka sha ruwa ba, ni bari in sha whisky. Yanzu na ji zancen. Yaya? Yaya? Yunwa nake ji, kaban abinci.
Ci abinci, ci abinci.
Yaya?
Kaga ɗan uwa, kada ka sake sani kuka. Kada ka sake.
Agni, har yanzu aikinka baka kare shi ba.
Ka sake yin duba akan shawarar da ka yanke. Barka da yallaɓai, suna Ranjan na hukumar tarayya.
Barka.
Zan iya jerawa da kai?
Bismillah.
Ina neman ƙarin haske, yallaɓai.
Ina ji.
Kesin da yanzu yake hannuna, da na ji labarin a hannunka yake. Lokacin da ka fara kama mutanen Black Tiger, a ina ne ka samu nasarar cafke su? Kuma ta yaya ne ka cafke sun? Dan Allah, yallaɓai.
Kana nufin Rocky, Dudley da Ninja?
Eh, yallaɓai.
Barka da yallaɓai.
Da kwai matsala ne?
A'a, komai yana tafiya daidai, yallaɓai.
Da kyau. Har zuwa ƙarfe nawa ne za a kai a nan gurin?
Yadda ta kama da yallaɓai.
To ba komai. Ku dai ku kasance a
To yallaɓai.
Ku suwaye kuma me kuka zo yi a nan gurin? Ku gaya min! Ban muka zo muka sa domin mu kashe gwamnan ku. Idan za ka iya tsayarwa, to ka tsayar magani. Saura minti 2 zuwa minti 3 ya fashe. Maza maza ku tafi da su. A gani? Ku je, ku je.
Da kyau, Mr. Agni, da kyau. Ba rayuwa ta kaɗai ka ce ta ba, har da rayuwar gwamnati gaba ɗaya ma ka haɗa ka ce ta, kuma ka ɗaukaka darajar hukumar 'yan sanda. Madalla dai.
Na gode yallaɓai.
Yanzu haka hukumar ku da har ta rasa irinka. Ina tausaya wa hukumar nan, amma zan kama Black Tiger.
Mr. Ranjan, ka faro daga tushe.
Kwarai.
Da akwai manya-manyan 'yan siyasa da yawa da 'yan sanda da manya-manyan 'yan kasuwa wanda suke taimakawa Black Tiger. Ka faro ta kansu, daga nan komai zai ma sauƙi.
Zan iya bakin ƙoƙarina. Kuma zan aiwatar.
Ina ma fatan alheri.
Me kuma wannan? Kai ka kawo rahoton rataye kai. Shi kuma rahoton likita gashi na anan ya ce kisan kai ne. Ko kai baka lura da haka bane?
Yallaɓai, bayanan da ɗalibai suka bamu cewa suka yi rataye kanta ta yi.
Ni da ina da tantama a kai.
Me rudanin yallaɓai?
Rahoton likita gashi nan ya ce kisan kai a kai. Amma shi kuma rahoton ɗan sandan mu cewa yayi rataye kai ne.
Yallaɓai, zan iya ganin fayil ɗin?
Bismillah.
Ba shakka yallaɓai, wannan kisan kai ne.
Wannan kes ɗin lalle yana da rudani sosai.
Yallaɓai, ina so in nemi alfarma.
Ina jin ka.
Za a iya ban wannan kes ɗin?
A to da kyau. To bismillah gashi. Kai kuma ka bashi haɗin kai.
Sauka daga mota.
Yallaɓai, me yasa?
Dan Allah. Ya ka tsaya? Domin idan babu bal, wasa baya yiwuwa. Kamar yadda in ba shaida, shari'a ba ta yiwuwa. A taƙaice dai, suna na Ranjan, jami'in tarayya daga Delhi. Haba, buga mana.
Ya guri, na gaji.
Me ya faru yallaɓai? Ka tafi ka bar ni akan hanya.
Ya haƙuri dai ba. Wani lokacin, shi wasa, 'yan wasa biyu kawai ke yin sa. Wani wasa kake tunani nake nufi? Wannan wasa ne tsakanin 'yan sanda da tantirai. Ko ma waye mai laifin? Nan da awa 10 zan sanar da kowaye. Cikin awa 24 kuma zan kama shi.
A yallaɓai, to shaida fa.
Ta ci amana ta, na shiga uku. Halo, wace magana? A.
Yallaɓai, ya naga ka game kamar gunki.
Wannan yaro sai turo mana da sandar matsala yake. To wanda haka za ta ci gaba da kasancewa, to ta wace hanya ce siyasar da muke gudanarwa a wannan gari za ta bada ma'ana? Kenan yana so ya mayar mana da siyasar mu gurguwa wannan gari. Dan iskan ma ya daina kawo mana labari mai daɗi.
Yalla boy, sun kuya ka karɓi addu'a.
Ina? Kai sho, wai ma me kake yi a nan gurin ne?
Daraj! Ina cikin matsanancin tashin hankali, kai kuma kana nan kana hutawa.
Zauna mana ranka ya daɗe.
Kai ni fa kai na ɗau zafi.
Kwantar da hankali. A kai Satiya, Satiya sabo ne bai san komai ba, ya haƙuri, ya haƙuri, sabo ne bai san komai ba. Kai mara mutunci, je ka kawo madara. Satiya, ga madara ka sha.
Dan ka bani madara kana ganin zai sa na haƙura ne? Wai wancan ɗan iskan bai sani ba. Darma, shin bai san cewa ɗan uwan Satiya ba ne? Eh? Idan bai san mutanen Dilli ba, sai mun feɗe shi.
Haba Satiya, me wani maganar fedewa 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 dai? Ka san yana da kyau mu dinga bin bayan doka saboda gyaran siyasar mu. Wasu abubuwan dole ne a dinga bin su a hankali.
Ina jin ka, yi magana, yi magana, yi magana.
Yawwa, to yanzu bari zan maka bayani ka ji. Ka san ba dan sanda bane. Daga Delhi yake, babban jami'i ne na hukumar tarayya. Kuma ya zo ne ba don wani abu sai dan ya kama Black Tiger. To ina ga dan an samu ma ya shiga kes ɗin ɗan tsakon ƙaninka. Me zai faru? Me zai yi a kai?
Kes ɗin ɗan tsako.
Ƙwarai.
Kai! Ɗan wannan wani, ɗan wannan kake kira ɗan tsako?
Satiya, dan Allah ka yi haƙuri. Kana ji ko? Idan dai har muka gaza yin maganin wannan mutumi, to ina ganin to zai haɗo da mu da duka harkokin mu ya lalata mu.
Waye wai?
Tiger man.
Tiger, Tiger, Tiger! Kullum kuna ta ihun kiran sunansa. Waye wannan ɗan iskan? Kai, wai waye wannan ɗan iskan ne? Wane ne shi?
Kai, kar ka damu kanka mana. Shin ba ka san Shobraj ba?
Shobraj, Shobraj ai ya mutu.
Yaro, ka taɓa ganin doka ya kashe wuta ne?
Me kake nufi?
Wato Shobraj dai shi ne Black Tiger.
Ɗanɗano mai daɗi, nawa ne farashi?
Miliyan 40.
Yayi.
Kuɗi duka zaka bayar. Waye kai?
Tiger ne. Black Tiger.
To sai ne kuma kai White Tiger ne. Me ya kawo ka nan gurin?
Wata harka nake so na yi da kai.
Brown sugar, cocaine, ko wiwi?
A'a, bayanan Shobraj nake nema.
Kai! Ta yaya aka yi ka san wannan ɗan iskan? Waye kai?
Kana so ka san wane ne ni?
Shobraj?
Kwarai! Ka shanka daidai, kana tunanin cewa duk inda ka shiga, idanun Tiger ba za su gano duk inda ka shiga ba ne. Mu je!
Kai!
Kai!
Me kake so, Shobraj? Kuɗi, gida, duk zan baka. Amma kada ka kashe ni, dan Allah.
Dan Allah, ina alkawarin da kai min a lokacin da 'yan sanda suke bi na cewa za ka kula min da Mariya. Tun da ka kasa kula min da ran Mariya, to me kake a duniya? Ranjit, wannan shine martanin Tiger. Oho, ashe ta haka ne ya mutu. Black Tiger ne wato ya kashe shi. Tun da ya wuce shi kenan. Don Raj, ban san me za ka yi ba ko me shi Tiger zai yi nan gaba. Ni dai ka gaya min yadda za a ce shi ɗan uwana.
To dai ma'aikacin nan yana da matuƙar zafi. Hanya ɗaya ce nake gani idan an bi za a samu mafita. A nemo wani wanda zai amsa laifin kisa wanda Darma ne kuma ya aikata. Bari ma gawa za mu nemo? Albert. Amma abin da nake tunani, shin shi Albert zai yadda ya amsa cewa shi ya kisan?
Ai dan ubansa ma sai ya amsa.
To fa wannan kes ɗin mun kusan gamawa da shi. A hankali za mu ga bayansa.
Waye ya kashe min shati ɗina? Jama'a, ku gaya min waye ya kashe min shati ɗina? Me yasa ba za ku ce Darma ne ya kashe min shati ɗina ba?
Satiya, wannan mahaukacin yaron shine kaɗai shirin da ya rage a kisan da aka yi.
Wayo Allah, ku gwada musu gaskiya mana dan Allah.
Ai ba shine mahaukaci ba. Kai ne.
Eh, wannan shine, ka gaya mun me yasa ka kashe ta? Me yasa ka kashe ta? Ka gaya mun dan Allah, me yasa ka kashe ta? Me ta yi maka za ka kashe ta?
Kai, ni ka shaƙe wa riga? Kai mahaukaci ne ko? Ku mahaukata ba kwa tsoro ko? Ba kwa sanin ya kamata ko? To ka ji nan kai ɗan iska. Ni ma kaina bana da hankali. Kai, zan gwada mana fi ka hauka.
Ya sare masa kai.
Kai! Yin wannan banzan waya. Yalla bai, an kama wanda ya kashe Shati.
Yana ina?
Yana cikin labai.
Kai, kai ne ka kashe Shati?
Shati ce ta karya mun zuciya, shine na kashe ta. Vikas magani ne zai bada shaida, shine shi ma na kashe shi.
Kai magaryaci, na san Darma ne ya kashe Shati. Kuma ko me zaka ce? Ina so ka san cewa Darma ba zai kuɓuta ba. Fari, gaya min gaskiya.
Ni fa gaskiya na gaya maka.
Fari!
Ka na gaya maka, ni ne na yi kisan nan, ban san me kake so na faɗa maka ba. Ni na kashe ta.
Deva.
Yalla bai.
Je ka kawo min rahoton asibiti.
To yalla bai.
Jami'in tarayya Ranjan ke magana. Dalar Deva zai zo ya karɓi rahoton Shati. Ofisa, rufe mun shi.
Dawo mu tafi kai.
Ya kai dai ba, ko dai takardar ɗaukar aiki kake rabawa ne?
Matsalar nan ce fa da aka binne take ta fitowa. Na ɗauka daga kan Albar matsalar nan za ta zo ƙarshe, amma ya yi amfani da maganar Albar zai ƙara dagula al'amarin.
Lallai idan hakan ta faru kuma, tabbas za a kama Darma. Idan kuwa aka kama Darma, to lallai mu ma muna cikin matsala. Hakan ba za ta yiwu ba.
Kai da Raj, ya kake yin haka kuma? A da Raj, kai ma hukaci ne? Yanzu me zan ce wa oga? Eh, ka haukace ne, me yasa za ka yi irin wannan abu?
Kai.
Kai, me yasa ka ji duka? Me yasa ka ji duka na? Kai, ni fa mutumin ka ne.
Me faru?
Yalla bai, wasu mutum ne suka kama ni suka mun duka suka gudu da fa'ilin nan.
Kai banza! Albert ba shi da laifi. Fayil na shine kadai shaidar da za a iya kama Darma da shi. Wannan rahoton na likita da yake ciki shine yake ɗauke da hujja. Gaya min suwaye.
Cikin duhun dare ba zan iya sani ba yalla bai.
Kai zina ne. Kai maza! Gaya min gaskiya. Fari! Maza na ce! Gaya min kai zinan ne.
Jami'i, shin ka san laifin da yake tattare da dukan jami'i yana bakin aiki?
Ka ji da aikinka, ni maka bani da nawa.
Mun zo belin mara laifin nan ne, Albert. Ga takardar belin nan.
Gana.
Yalla bai.
Ka fito da Albert.
Yalla bai, yalla bai, ya mutu.
Me? Ah!
Albert, Albert, Albert! Yalla bai, kaga irin ta nan. Gashi ka kashe mutum mara laifi.
Kai ne kake ƙoƙarin cewa iya kai?
Bayan ka kashe mutum mara laifi, shine zaka dake shi don ɓoye laifinka?
Kai!
Kai, lalle wannan kisa da kai kotu sai ta ɗau matakin da ya dace a kanka. Ba wanda zai cece ka.
Mu kuma kotu mata 'yan daba da wuri take yanke hukunci, saboda haka ka shirya.
Ku kama su!
Yalla bai, da safe mu zo mu duba mana. Ba ka jin kunya kana jami'i kana wannan magana? Taho, maza mu je. Wayyo Allah. Ofisa.
Yalla bai.
Ku ɗauko gawar, ku sa a cikin mota. Ku buɗe ƙofa! Ku buɗe ƙofa!
Me faru, yalla bai?
Kai! Kai dan banza! Mara mutunci! Me kuka ɗauke 'yan sanda ne? Me kuka ɗauke mu marasa mutunci? Kun mai da mu marena wayanku! Sai na kashe ka! Marasa mutunci na hannu! Yau sai na ga kamar numfashi! Tsinan ne! Sai na kashe ka! Dan iskan naku ta ga dan yaudara ne! Kallon ni ne jarumi na hakika! Banza ɗan tasha ɗan titi! Kai! Sai na yi gunduwa gunduwa da kai mara mutunci tsinan ne! Sai na sa wannan ɗan haram ɗan taiga ya san matsayin 'yan sanda!
Kai ne dan iska.
Ni kake ga wani magana kai? Kai ya isa, nace ya isa. Suriya, nace ka bari, na baka umarni ka bari, kai ku janye shi, kai ka kame kanka mana. Me yasa yalla bai, me yasa? Ya haƙuri yalla bai. Gaba ɗaya bana cikin hayyaci na ne. In ka ga irin bindigogin da mutanen ta gaske da shi, abin zai baka mamaki. AK-47, strike guns, irin waɗannan masu fitar da harsashe guda bakwai a lokaci guda. Mu nasa irin bindigar da harsashi ɗaya tak a lokaci guda. To ta yaya za mu tunkari wannan tagan, yallaɓai? Ko ka san gawawwakin mutanen mu har uku na taho da su, yallaɓai? Yallaɓai, ba fa ɗaya ba fa, ina gaya maka. Gawa uku na taho da ita, kai kuma nan iska. Me kake mu wani gibi gibi da ido? Tsirane, sai na kashe ka, sai na kashe ka. Ku rabu da ni, ba zan ƙyale shi ba, sai na kashe ka wallahi, sai na ga bayan ka, dan iska, sai na kashe ka.
Suriya, kai da ake ce wutar birni, shi ne kake faɗuwa haka?
Da ne nake wuta, amma yanzu na dawo farar hula.
Me kake nufi?
Da gaske nake gaya maka wannan magana. Kada ka bar 'yan banzan nan, ɗan uwana. Kada ka bar su.
Yaya, me ya faru? Ka yi magana mana.
A gani, ka yi min alkawari cewa bayan mutuwata za ka koma bakin aikinka.
Yaya, ya ke haka ya faru?
Ni zan tafi, ka koma bakin aikinka. Kar ka bar Black Tiger. Kada ya sha da uwana.
Wayo, wayo, wayo! Yaya, yaya, a yaya, a a a a yaya, kanka tafi yaya, a yaya, wayo, yaya, wayo, Yaya, a a a
Suriya! Suriya!
Black Tiger! Black Tiger! Black Tiger! Yaya, kamar yadda na yi maka alkawari, yau gashi na mayar da kayan aikina, kuma na dawo bakin aikina. Kuma na yi rantsuwar cewa ba zan bar kowa ba. Vijay.
Yalla bai.
Ina gawar Ranjan take?
Tana mutuware.
Tabbas yallaɓai, zan aiwatar.
Wayo Allah, Vijay.
Yalla bai.
Ina son hoton wannan gawar nan da rabin awa.
To yalla bai. Barka da safiya.
Ina son ga gwamna.
Halo yalla bai.
Yalla bai. Ofisa Agni ne ya zo.
Ya shigo.
To yalla bai, zaka iya shiga.
Na gode.
Ya dai Mr. Agni, me matsalar?
Wani babban al'amari ne yallaɓai.
Ɗan daban da na zo nan kwanaki a kansa. A kansa dai na sake zuwa domin mu tattauna. Wannan shine.
Kana nufin Black Tiger?
Eh.
Malam Agni, duk wata hanya da za a ba kama Black Tiger, to lallai ka sanar da ni. Ko ta yaya ne?
Yallaɓai, wasu shugabannin siyasa da kuma 'yan sanda suna tare da shi. Shi yasa har yau kama shi ya zamo matsala. Domin an rasa wata makama, ko ta shaida ko kuma ta mutum wacce za ta iya sawa a kama shi.
Me yasa ka ce haka? Me hujjarka?
Ga hujjata nan. Yallaɓai, ka kalli wuyan gawar Ranjan da kyau. Tambari ne na bel ɗin 'yan sanda. Ba wanda ke da wannan tambari, face sai ya kasance ɗan sanda. Wannan yana nuna cewa a hukumar mu ta 'yan sanda akwai jakunan da suke da hannu a wannan kisan.
Na yarda. Amma me ya haɗa kisan Ranjan da kuma Black Tiger?
Akwai dalili, yallaɓai. Waɗannan mayaudara suna da alaƙa da Black Tiger, wannan shine.
Me kake nufi?
Ina nufin ba zan iya gaya ma ba, yallaɓai. Zan tabbatar maka, amma ina neman izini na musamman.
Agni?
Eh yallaɓai, magana ina da hurumi a nan bana da hurumi a can ina so a shafe ta. Kuma ina so a bani damar bincika na manyan 'yan siyasa da koma waye. Ranka shi daɗe, ina buƙatar a bani wannan izinin. Yallaɓai, yallaɓai, dan Allah, a bani wannan dama, ina roƙonka yallaɓai.
Ba komi. Idan ban goyi bayan ma'aikata irin ku masu gaskiya ba, to ai babu wani amfanin kasancewa ta gwamna. Mr. Agni, Ina jin wani ƙarfin gwiwa a kanka.
Yallaɓai.
Zan baka wannan izini na musamman. Amma ka kula.
Ya aka yi haka dan Raj? Ni da na shirya kawai yadda za a kashe Ranjan. Sai gashi kuma an kashe mutum har guda uku.
Ta yaya za ka binne surukanka? Ka zo kana kuma mai kashe su. Ga dan wanka nan da aka ce harbi mutum ɗaya. Shi ne gogon da aka yi je su burbuɗe har mutum huɗu. Kuma ka sani a jarida ma bugawa aka yi cewa Black Tiger ne ya kashe mutanen nan. To kusan falala idan wannan sirri ya fita za ku taba ku ji a jikinku. Na sha gaya muku amma san ba kwa jina. Ku ringa amfani da tunaninku kada zuciyarku ta kai ku ta baro.
Kai! Dakata! Idan Satya ya ɗauki makami, to a cikin kwana 3 yake gamawa da komi.
Da fara ka koyi ɗaura zani tukunna kafin ka yi magana riƙe makami.
Duk gari ana tsoron Satya fa.
Birni ke tsoron ka, shi kuma duniya ke tsoron sa.
Ni ko?
Riga da zani ba?
Kai! Dan wannan kake cewa zani?
To me za a yi da shi? Mutumin da da idan ya ga yan dauda 100 a gabansa suna da niyyar fada. Sai dai ya kwanta a ƙasa yana kuka shi ba zai iya ba, ba zai iya ba. Kai ka san daban da ne ka bincika bayan ka ji.
Ka daina wani ihu da kake ta yi fa. Ka manta kwanakin bayan kisan kai? To na tuna maka. Shiru! Ka daina damun mu da wani ihu.
Kai shashashan banza. A Indiya ne aka haife ka ko kuma a wata ƙasa ce daban?
Kai dan Raj, ƙanin nawa.
Ɗan Tiger.
Kai Tiger! Kai! Ku tsaya a iya garejin da kuke gudanar da dabarku. Idan ba haka ba kuma duk zan kashe kun canza wasu. Na san cewar kun san ni. Kuma ana kira na Tiger. Tiger!
Kai rufa mana baki. Ɗan Tiger, waɗannan mutane bai mutane na ne.
Kai! Yadda kake da alaka da waɗannan mutanen, fiye da haka nake son kobra ɗina. Kobra ɗina nake so a dawo min da shi.
Tiger, ka san an sa tsaro na musamman da aka baka. Don haka bai kamata ka dinga shigo a cikin gari ba. Ni kuma na ɗauki maganar fitar da kobra yana hannuna. Kaji?
Yayi kyau.
Waɗannan 'yan iska sun canza min tsari na gaba ɗaya wallahi. Ni abin da ya kawo ni garin nan shine na zama gwamna. Amma yanzu gashi kawai gaba ɗaya na zama mai kwatar masu laifi.
Yalla bai.
Mr. Buje, ko da wasa kada ka bari wani ya san inda muke zuwa da kuma da suwaye muke mu'amala. Domin kwata-kwata a cikin wannan harkar tamu ba ma so a samu baraka.
To yalla bai.
Kai tsohon banza, ashe baka da mutunci, ina ganin ka ba zan ƙyale ka ba yau ɗin nan.
Buje, dakata.
Kai!
Ya haƙuri.
To.
Yayi oga, kaga da ya sha mazga ai yayi sanyi.
Kai, me yasa da ke ka?
Giya ce ya nema mai sanyi, ni kuma na ce masa babu, shine ya fusata ya kama dukana.
Sa hannu. Sa hannu aka ce.
Giya mai sanyi kake so ko? Zo mu je in baka.
Kai! Sake ni, baka san ni waye ba ko?
Mu tafi dan iskan ƙarya. Waye shugaba a wannan ofishin?
Inspector Pratap ne.
Buje. Gashi, a shigar cikin kundi.
Ta yi lamai.
Yalla bai.
Mr. Deba, na ga ka ji ƙarfi a jikinka. Saboda haka ina umarta ka gobe ka fito bakin aiki, ka dawo bakin aiki ba kama hannun yaro, ka ji ko?
To oga.
Kai mana mutunci.
Kai!
Kana gadama zan kashe ka. Yi mana shiru kazar gida kawai.
Barka da zuwa labai.
Aha. Mintuna 30 da suka wuce. Da na kamo wani na kawo na baka umarnin cewa a buɗe masa takardar bincike. To ya aka yi?
Yalla bai wato.
To shi kenan kawai bashi. Yi shiru. Ina mutumin yake?
Ramsey, mutumin nan da aka kawo ɗazu yana ina ne?
Malam Pratap. Kada ka yi wa Agni wasa da hankali. Ka shaidin farko da na ƙarshe kenan. Domin idan ka kuskura ka sake irin wannan, to ina tabbatar maka da cewa wannan uniform ɗin zai fita daga jikinka. Za a yi maka irin hukuncin da ake wa 'yan daba, saboda haka ka kula. Ka kula ina gaya ma. Muje! Muje banza kare kawai.
Kai Agni!
Zo nan, Malam Pratap. Hallau ka buɗe masa takardar bincike. Ka bi umarni kawai. Haka ya fi.
Kai Agni!